Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to banda abinki Bilkisu, me idan ta ce boko za ta yi ba za ta yi aure ba? Tun daga na Anty Zakiya ma har yau babu aure. Ai dai ita Na'ima ta ce ba za ta yi ba, ba abin mamaki ba ne, tunda abin daga na sama yake farawa, yana bin ƙasa, har wanda suka biyo bayansa su kwaikwaya. Sosai idanuna suka rufe, ba ni da haƙuri ko kaɗan domin ba na barin ta kwana. Da an taɓo ni nake mayar da martani. Babu ɓata lokaci na cikumo wuyan hijabin Salma na yi ina binta da yatsa domin bakina ya gaza furta mata ko da kalma ɗaya ne. Da ƙyar Bilkisu da Abasiya suka ɓamɓare hannuwana daga cikumar da na yi mata. Ina sakinta ta fara tari babu ƙaƙƙautawa. Kallo ɗaɗɗaya na yi musu na ɗauki hanyar gida ba tare da na kuma waiwayar su ba. Balle in jira su mu koma tare kamar yadda muka saba. Matar Baba Ƙarami ta biyu, Umman su Anty Hajara da muke yi wa laƙabi da Hajiya. Kasancewar an ce kafin aurensu da Baba Ƙarami ta yi zaman Saudiyya. Na iske a tsakar gidan tana wanki, gefe guda kuwa Anty Jummai ce zaune ta miƙe ƙafafu ƙofar ɗakinta. Tana curin kalwarta. Tana rero waƙar a kama sana'a mata, a kama sana'a mata cikin ɗaga murya. Ciki-ciki na sallamar da ba lallai kunnuwansu su iya jiye musu ba. Tare da yi musu sannu da gida na yi wucewa ta cikin ɗakin ummata. Ban iske Umma a ɗakin ba illa Anty Zakiya tana tilawar karatunta. Ko ta kanta ban bi ba, na faɗa kan gadon Umma na yi kwanciyata. Duk tambayar da take jera mana a kan lafiya ban amsa mata ko ɗaya ba. Haka nan bai sanya ta daina ba. Shigowar Yaya Majid yana tambayar ta me ya faru, ta ce ba ta sani ba. Ya sanya shi daka mini wani gigitacciyar tsawar da ta haifar mini da kaɗawar 'ya'yan hanjin cikina. Babu shiri na tashi na zauna. Mene ne yake faruwa? Ana miki magana kin yi wa mutane banza. Cuno baki gaba ne kafin na ce su Bilkisu ne suka ɓata mini rai. Can ma na baro su a hanya. Me ya haɗa ku da su? Ya kuma tambaya ta cikin tsare gida. Na amsa da cewar cewa suka yi wai babu wanda ya taɓa cewa yana son Anty Zakiya. Ga shi yanzu har ana shirin bikinsu. Ajiye Alƙur'anin hannunta da yake neman sumɓulewa gefe guda Anty Zakiya ta yi. Tana tallafo kuncinta da hannayenta. Kafin ta kai ga sauke ajiyar zuciya mai nauyi da ya tokare mata maƙoshi. Kallo ɗaya na yi mata na kawar da idanuna gefe guda. Tuni kifiyar tausayin yadda ƙaddararta ta zo ta harbi raina daren jiya duk rabin daren sallar dare take yi. A bayyane take addu'ar in akwai rabon yin aure a rayuwarta kafin ta koma ga mahaliccinta, Allah ya fito mata da miji na gari. Tsabar haushin da ya zarge raina ko tashi ban yi ba balle na taushi zuciyarta. Dan gani nake yi da nata laifin da ta ɗaura wa kanta zamarun kokawa da ƙaddara. Allah ya sanya Juma'arta da nisa amma duk ta bi ta ɗaura wa kanta damuwa akan zantukan da mutane suke yi. A shekarunta 19 da take cikinsa, muryar Yaya Majid da suka yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiya suka dawo da ni daga nisan kiwon da na fara yi a zancen da nake yi da zuciyata. Zakiya, kukan me kike yi? Sai ka ce yau kika fara jin waɗannan maganganun? Kamar yadda ni da Umma muka sha faɗa miki, shi aure nufi ne na Allah. Kuma abin da ya hana ki mutuwa, shi ya hana ki aure, wato lokaci. Matuƙar kina cikin bayin da Allah ya tsara akwai aure a cikin rayuwarsu na duniya, babu shakka sai kin yi, Zakiya. Bata ce da shi komai ba illa sassauta kukan natan da ta yi. Shiru ya buƙaci ya baƙunci ɗakin na tsawon daƙiƙun da ba su gaza 4 ba. Kafin Anty Zakiya ta kawar da shirin ta hanyar cewar, Yaya Majid, ko ba yau kunnuwana suka gaza jiyo min irin wannan zantukan ba, amma wallahi ban taɓa jin ciwo a raina irin na yau ba. Wai a ce Bilkisu sa'ar ƙanwar bayana ce za ta faɗi hakan a kaina. Yaya Majid, ni kuma ƙaddarata kenan, haka Allah ya tsara min. Yanzu ko tsakar gidan nan ban isa na fita ba sai a goranta min. Yaya suke so na yi da raina?
Ta ƙare zancen tana saka hannuwa tana tare ƙwallar da suke ciko mata kurmin idaniyarta. A ƙoƙarin hana su kwaranya. Sosai Yaya Majid yake fuskanto ta, sai da ya tausasa muryar shi kafin ya shiga faɗin, "Zakiya, ki sa wa ranki dangana da haƙuri a kan komai, kin ji?" Kanta ta ɗaga masa da hakan ya ba shi damar miƙewa, idanunsa a kanta ya ce, "Ni zan fita, ki sanar da Umma in ta shigo. To a dawo lafiya. Allah ya sa, amin." Sai da na ga ya kai ƙofar ficewa ni ma na raka shi da addu'ar a dawo lafiya. Ya amsa mini kamar yadda ya amsa wa Anty Zakiya. Ina jiyo sababin da Dada take surfawa a tsakar gida, don ban san da wanda take yi ba. Sai da na ƙare kwanciyata kana na fito na yi aikin da yake kallafe a kanmu na wanke-wanke da shara. Salma na iske har ta ja nata ta fara wankewa, don haka ni ma na ɗebo na fara nawa. Babu wanda ya tanka wa wani har muka gama. Na ware na sashin Hajiya Babba na kai mata. Babu kowa a filin sashin nata sai takalman su Abba da Baba da na hango yashi a ƙofar falonta. Kaina tsaye na yi wucewa ta izuwa ga ɗakin girkin. Na ajiye kwanukan, kana na ɗauki tsintsiya na fara share filin. Tun da yarinyar nan ta yi nadama, ni ina ganin kawai mu jira izuwa lokacin da Allah zai ba wa Habibun lafiya. Sai a yi wa tufkar nan hanci. Zantukan Baba Ƙarami da suka sauka a kunnuwana tamkar dan na ji ya yi su. Kafin Baba ya karɓe zancen a zafafe yake faɗin, "Umaru, babu alamar nadama a tattare da yarinyar nan. Don haka da zarar ya samu lafiya da kaina zan sanya shi ya sawwaƙe mata. Ta zo gida ta zauna tun da hakan ta zaɓar wa kanta. Ai shi aure ɗan haƙuri ne da kuma kai zuciya nesa, ba komai ba ne ake hawa dokin zuciya ba." Kakakin kukan da Anty Kubra take saka cikin dasasshiyar murya tare da fusgo numfashinta take cewa, "Baba, don Allah ku yi haƙuri, wallahi ina son Habibu, ina son aurena. Don Allah kar ku raba ni da shi, mutuwa zan." Ban san me ya hana ta ƙarashe ragowar zantukan da ta ɗauko ba, na ji ta yi shiru. Sautin kukan da take yi ya yawaita. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke, tausayinta duk ya maƙale a raina. Ina ƙara tabbatar da sahihancin wannan zancen na masu hikima. Nadama a ƙeya take. Fitowar su Abba ya sa ni daidaita nutsuwata duk da na rusuna ina gaishe su, suka amsa mini a taƙaice suna ficewa. Kafin iyayenmu mata su ma suka fito daga ɗakin su ma suka fice. Anty Kubra ce ƙarshen fitowa. Daga duba ɗaya da na yi wa fuskarta na hango kumburi da canzawar halittun fuskar. Ta gefe na ta raɓa ta wuce, hakan ya ba wa ajiyar numfashin da nake dakonsa damar sauka. Kafin na ci gaba da sharar da nake yi sai da na share ko'ina. Hajiya Babba ba ta fito ba har na wanke banɗaki na shigo ɗakin. Bakina ɗauke da gajeriyar sallama, amsa mani ta yi tana daga kishingiɗe. Na zauna kusa da ita tare da yi mata sannu da hutawa, ta amsa mini, fuskarta tamkar gonar auduga. "Hajiya, ni kuwa ina son yi miki wata tambaya." "Faɗi, ina jin ki Na'ima." Muskudawa na yi ina lanƙwashe ƙafafuna waje guda, kana na ɗaura da cewar, "Hajiya, na ga Anty Kubra ta fice tana kuka. Ga su Abba ma duk sun fice rai a ɓace. Don Allah ki shiga maganar kar a raba wannan auren. A bar ta a ɗakinta kar ta fuskanci irin tsangwamar da Anty Zakiya take fuskanta daga mutanen gidan nan." Sai da ta saki ƙatotuwar ajiyar zuciya kana ta ce, "Na'ima kenan. Na'ima baiwar Allah. Duk abin da suke muku amma ke nufar kowannensu kike yi da alkhairi. Lamarin Kubura babba ne, ki taya ta da addu'a kawai, kin ji ko?" A sanyaye na kaɗa mata kaina tamkar marainiyar ƙadangariya kafin na kai ga cewa wani abin. Ta tari numfashina da faɗin, "Saura kwana nawa ne saukar ku?" Sai da na ɗan dara don ƙa'ida ce tun da aka tsayar da ranar yaye mu daga Islamiyya, dukkan safiyar duniya na shigo sashin Hajiya Babba sai ta tambaye ni adadin ragowar kwanakin da suka rage. "Saura sati 3 Hajiya." "Kullum fa sai kin tambaya." To ai gwara in na tambaya, ni da zan aurar da jikoki har huɗu sa'i guda ai dole na tambaya. Domin mun tattauna da iyayenku cewar da zarar kun yi saukar nan ba za ku wuce watanni 2 a cikin gidan nan ba. Za a yi bikinku, su Bilki duk iyayensu mata sun ce suna da samarin da suke zuwa wajensu. Ke ce dai daman za a jira. Sosai na ji raina ya yi mini wani irin zafi, kalaman Hajiya Babba ba kaɗan ba suka daki raina. Tare da samun nasarar turbuɗe mana hasken annurin fuskata.
Na wunin wannan ranar gabaki ɗaya. Lafiya dai takwara? Kin bar ni sai magana nake ni ɗaya kin yi shiru. Tunanin me kike yi? Furzar da iska ne daga bakina haɗi da cewar Hajiya, ni da ko tsayayyen saurayi ba ni da shi, a yi nasu bikin kawai su da suke da samarin a hannu. Ni kuma idan Allah ya fito mini da miji ko da na su Asma'u ne sai a haɗa a yi tare. Sai da ta ƙare mini tanadin kallon tsaf tamkar mai son gano wani gaskiyar da na ɓoye kana ta ce Na'ima, aure shi ne cikar darajar kowacce mace. Ƙimarki ba zai cika ba in ba a same ki a wurare ukun nan ba. Ko dai a tarar da ke cikin gidan iyayenki, ko ɗakin mijinki ko kuma a iske ki a kabarinki. Insha Allahu ke ma Allah zai fito miki da miji kafin a kai ga lokacin saukar naku. Shi ne kawai abin da na iya furtawa a gare ta, daga hakan ban kuma fahimtar ragowar zantukan da ta ɗaura da su ba. Har zuwa sa'ilin da Nurain ya zo wai Umma na kira na. Tare da shi kuma muka baro sashin Hajiya Babban sai da muka zo ƙofar ɗakinsu. Sannan na saki hannunsa ya shige ni ma na nufi namu. Wasu atamfofi Umma ta fiddo mini da su ta ce na kai wa wata aminiyarta da ke nan bayan layi. Na ce wai saƙonta ne na wajen Hajiya Sa'adatu. Hijabina na saka na tsundumi ledar zannuwan na fito. Daidai sanda Asma'u da Habiba suke fitowa cikin shirin zuwa makaranta. Kasancewar su tasu ƙarfe 12 ake zuwa, bayan 'yan firamare sun taso. Kallon Asma'u nake yi na ce iye, har da hodarki a fuska, cau abinki. Murmushi ta sakar mini tana juya mini idanunta, Habiba ta yi caraf ta amshe zancen. Ai Anty Na'ima wai ita a hakan Malam Garba take so. Banda wahalar da kai mutumin da aka ce yana da mata har da ɗa ɗaya. Haɓata na riƙo ina ƙara shan ruwan mamaki da zantukan Habiba suka shayar da ni. Kafin wata dariya ta suɓuce mini sai da na yi son raina kafin na ce, to ke kika sani ko za ta je a ta biyu ne? Harara ta watso mini ta finciko hannun Habiba suka fice fu. Taɓe baki na cike da mamaki wai su ma sun san soyayya. Yaran nan da suke aji biyu a ƙaramar sakandare. A zaune na iske Dada da Anty Hasina da ban san sanda ta zo gidan ba tsaye cirko-cirko. A zaune na iske Dada da Anty Hasina da ban san sanda ta zo gidan ba tsaye cirko-cirko. Tana tsegunta mata abin da ya faru da Anty Kubra. A cikin zancen nasu nake jin wai Habibin ya ɓoye wa iyayensa gaskiyar lamarin tare da ƙin sanar da su ita ce ta turo shi daga bene. Baba ƙarami kuwa ya ce da zarar ya warke sakinta zai sanya Habibin ya yi. Tsumi-tsumi na wuce ta gefensu bayan na yi musu sannun da bata samu amsuwa ba. Gidan aminiyar Ummata Baba Asabe na nufa na kai mata saƙon da zan taho har da bani kuɗi wai na hau a daidaita. Bayan ɗiyarta ta gama jeranta mini saƙon na gaishe mata da Anty Sakiya. Kamar wacce ba ta so haka nake tafiya a cikin layin nasu mai ƙarancin mutane. Kamar daga sama na ji an dafo kafaɗuna ta baya. Na juya a gaggauce cike da son ganin wanda ya yi mini hakan. Wangale baki da hanci na ina bin Khadija Salisu, 'yar ajinmu da muka gama ƙaramar makarantar sakandare tare da ita. Sanye cikin sabbin yunifom dal kalar ruwan samaniya ga safarta da ta sha wanki, ta yi tas da ita. Khadija Salisu, ke ce? Na faɗa har yanzu idanuna suna kanta. Ta ɗan juya idonta kana ta amsa mini, ni ce Na'ima, ya kike, ya su Bilki? Duk lafiya ƙalau. Tare muka fara jerawa muna tafe tana labarta mini sunan sabuwar makarantar babbar sakandaren da ta jona. Kuma iyayenta sun ce da zarar ta kammala makarantar koyon aikin asibiti za a kai ta. Sosai na yi mata fatan alkhairi muka rabu a kan za ta kawo mana ziyara. Duk saurin da nake yi har ƙafafuna suna harɗewa cikin zanina. Gani nake yi tamkar ba tafiya nake yi ba. Ban da burin da ya ɗara na isa gida na amare wa ummata zantukan da yake cikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.